Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda salati kawai Zulaihat ke yi har ta gama kafin ta yi ƙasa da murya. Ta fara yi mata nasiha, sai da ta yi nisa ta juya ta ga ita kaɗai take abinta. Zinat tuni ta yi barci abinta. Akif ya koma sashinsa cike da guilty conscious, in har yaran sun ɓaci a gidan ƙarƙashin kulawar Amma, to yanzu dole ya sa musu ido. Saboda su ɗin amana ne a gare shi. Wannan tunanin ya hana shi lura da yadda ta ɓata mai gado. Dan da tunanin ya yi wanka ya alwala ya fito ya sa singlet. Ya kwanta yana rewinding each and every moment ɗin shi tunda ya dawo, yana zuwa kan inda ya ga Zulaihat ta fito wanka, ya yi saurin fara karanta a'uzu billahi. Ya raka da addu'ar kwanciya, hailala ya yi ta nanatawa har ya yi barci. Washegari da safe bayan Akif ya zo gaishe da Amma, take tambayar shi ta yadda yake ganin ya kamata a ɓullo wa lamarin Zinat. Don jiya sam ta ƙi admitting ta sha wani abu. Ta sha wani abu mai sa maye. To Amma, dama ni na yi niyyar yau sai ta gaya min dalilinta na shan kayan maye. Don Allah ba na so ki sa baki in ina hukunta ta. Don in ba ta faɗa min ba tsaf zan zane mata jikinta. Kuma ma ina ga canza mata makaranta zan yi, don ƙila a can ta samo abokan banza. Sam ba na jin hakan zai taimaka ta kowace hanya. Kuma na sha faɗa maka abin da haƙuri bai bayar ba rashinsa bai taɓa baka. Don haka ni a ganina zai fi ka ja yaran nan a jiki ta yadda za ka san duk wani abu da ke ɓoye gare mu. Amma fa shawara ce, in ka ga ba ta yi maka ba kana da damar yin abin da ya dace. Sai dai ka san abin da babba ya hango. Ban ƙi ta taki ba Amma, sai dai a yanayin yarinyar. Sai nake ga kamar in ta ga fuska za ta yi raini. Ɗaga mai hannu ta kamun ta ce, ba dai 'yar Kabir da Fatima ba. Rawar kan dai, amma raini ba za ka same su da shi ba. Shi kenan Amma na, yanda kika ce haka za a yi, to na ji daɗi ƙwarai. Allah Ubangiji ya maka albarka. Amin amin. Ya amsa kafin ya fita. Sashin motsa jikin shi ya nufa, don dama ƙa'ida ne in yana gari da ya dawo daga masallaci yake zuwa gaida Amma su tattauna duk wani abu da ke da mahimmanci, sannan ya wuce gurin motsa jiki. Sai ya yi wanka zai fita ne yake leƙa sashin Anty Murja su gaisa su wuce aiki. Tunda dukkaninsu aiki suke a ma'aikatu daban-daban, sometimes ne dai yakan jejje nasu don gabatar da wasu ayyuka in sun taso. Tunda ya shiga gurin yake nazarin maganganun Amma kan yaran, to shi yanzu ta ina zai fara sakar wa yaran fuska? Ɗan guntun tsaki ya ja, don har ga Allah gani yake in yarinyar ta nemi ta raina shi bugun tsiya zai mata. Ya gyara mata zama tunda tarbiyyarsu yanzu a wuyan shi ta rataya. Da tunanin nan ya cinye lokaci ba tare da ya yi exercise ɗin da ya dace ba. Amma kuwa tun fitar shi ta nufi kicin, a can ta tadda Zulaihat tana ta kiciniyar haɗa breakfast. Har ƙasa ta gaida Amma kamar kullum. Amma ta jawo ta jikinta tana tambayar ta ta tashi lafiya. Ta amsa mata cike da ladabi, don ita kam tana masifar ganin ƙima da darajar baiwar Allah. Yadda take kula da su tamkar sun haɗa jini. Zulaihat, Amma ta faɗa tana dafa ta kafin ta ce, tunanin me kike? Ina magana shiru. Babu komai Amma, me kika ce? Cewa ne ki je sashin yayanku ki gyara mai saboda baya so masu aiki na gyara mai. Kallon da ta yi ta ga ta yi wuƙi-wuƙi da ido, hakan ya sa ta ce mata, ki natsu ki kwantar da hankalinki. Ki je ki yi abin da na sa ki, kin ga wannan dama ce da za ki yi amfani da ita. Ki isar da saƙon mahaifinki gare shi, kin fahimta? Gyaɗa kai ta yi zuciyarta na rawa, maza karɓi ki je, yanzu baya nan yana gurin motsa jiki. To, ta faɗa tana karɓar ɗan muƙullin a hannun Amma sannan ta bar kicin ɗin. Amma ta yi mata fatan alkhairi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala gyara sashin, ta kunna AC da turaren wuta. Ta ko'ina ta fesa air freshener, ɗakin ya ɗau wani sanyayyen ƙamshi. Sai da ta sake dubawa ta tabbatar komai ya yi sannan ta ƙulle mai sashin shi. Ta maida wa Amma ɗan maƙullin. Amma ta karɓa tana dariya ta ce, sannu agogo sarkin aiki. Kun haɗu kuwa? A'a Amma, bai dawo ba har na gama. Ok, to je ki ki huta, in an gama abin kalacinsa za ki kai masa. Kya samu magana da shi a lokacin. Amsawa ta yi babu yabo ba fallasa sannan ta fita.
Da ta koma sai da ta yi wanka sannan ta tashi su Little Nadi suka yi wanka suka tsaya biye wa Zinat. Suna zagaye ɗakin da guje-guje don ta tsokani Nadiya, ita kuma ta ce sai Zulaihat ta rama mata. Sallamar amintacciyar mai aikin Amma ya katse su, suka gaishe ta cike da ladabi, ta ce Amma na jiran su su karya. Don haka suka fito da alƙawarin in sun dawo za su rama. Gwalo ta musu ta yi gaba da gudu, tana zuwa falon ta rungume Amma. Tana gaida ta ta amsa da fara'a kafin ta ture ta tana, "Matsa in gaisa da autata. Ba ke ba ko taibo tai da ke." Hakan ya sa ta kwaɓa fuska, Nadiya ko ta ji daɗi sosai. Bayan sun gaisa suka nufi dining suka yi breakfast hankalinsu kwance. Banda Zinat da bini-bini idonta ke kan ƙofa. Duk a tunaninta a sashen Amma zai dinga karyawa. Amma da alama ba haka ba ne, tunaninta ya katse. Amma da alama ba haka ba ne, tunaninta ya katse jin Amma na cewa Zulaihat ta sa a ɗaukar mata breakfast ɗin shi ta kai mai. Zumbur ta miƙe. "Amma, ni ce zan je in ba shi haƙuri kan abin da ya faru jiya. Don Allah." Ta ƙarasa tana haɗe hannu. Kallon fuskar Zulaihat Amma ta ga tana murmushi. Hakan ya sa ta cewa, "Sai kin dawo, amma wallahi ki kiyaye don kar ya jibge ki. Ba ya son rawar kai ko kaɗan. Ban son abin da zai sa a zo ana sa ni sasanci. Dukkaninku ‘ya'ya na ɗauke ku, babu bare, kuma shi ke gaba da ku. Hukuncin shi daidai ne a kanku, babu mai tuhumarsa dalilin da ya hukunta ku. Domin ku ɗin amana kuke a gurinsa, haka ne?" Rarraba ido ta hau don har ga Allah a kan duka ita fa kura ce. Don ko a makaranta sau da yawa Zulaihat ke karɓar laifinta don a kan a doke ta sai ta hargitsa makaranta baki ɗaya. To iyayensu ba dukansu suke ba, ta ya ko za ta bari wani garjejen ƙato ya zage ƙwanjin shi a kanta? Kin ga, wuce ki je, ina jin ta canza shawara. Don na ga ta faɗa zurfin tunani. Gaba ta yi da gudu tana, "Wallahi ni za ni ba ita ba." Ba wanda ya kula ta. Sai Nadiya da ke dariya sosai, hakan ya sa Amma tambayar dalilin dariya, ta ce, "Amma baki sani ba. Ai babu abin da Adda Zinat ta tsana kamar bulala. A kan bulala za ta iya shiɗe miki." "Oh, to da me yasa ba ku faɗa min ba?" Ta faɗa tana kallon Zulaihat da sigar tuhuma. Sunkuyar da kai ta ce, "Afuwan Amma, ban san zai miki amfani ba shi yasa." Murmushi Amma ta yi mata, haka nan take jin ƙaunar yarinyar har cikin ranta fiye da sauran 'yan uwanta. Yarinyar tana da nutsuwa iya nutsuwa, tun farkon ganinta da ita ta kwaɗaita da son. Saurin kawar da tunanin da suka koma falo don tuni Zulaihat ta gama gyara dining ɗin. Zinat kuwa tana shiga kicin ta sa wasu 'yan mata biyu suka ɗauko mata manyan tire ɗin abincin, ta yi gaba suna biye da ita. Sai dai ga mamakinsu sashin Murja suka ga ta nufa. Ga shi suna tsoron su mata magana ta ja musu bala'i, dole suka ja bakinsu suka yi shiru. Tana shiga falon ta nuna musu gefen kujera. Ta nuna musu gefe, "Ku jira ni ina zuwa." Har ta yi gaba kuma ta tsaya, "Kar ku matsa a gurin don ba na so ko ƙuda ya taɓa." Bata jira amsarsu ba ta nufi ciki abinta. Falon Anty Murja ta shiga ta kalli agogo. Sannan ta ɗan ƙunƙuni ta fara waige-waige. Matsalar tsohuwar matar nan ya fi na tsohon ƙarfe. Ɗakunan sashin ta fara ƙarewa kallo. Haɗuwa iya haɗuwa, komai nata classy ne. Matar na da taste sosai, murɗe ƙofar farko ta yi bismillah. Bismillah ɗauke a bakinta da fatan nan ne ɗakin Anty Murjar, sai dai tana iya hango fuskar Lubna. Hakan ya sa ta jawo ƙofar a hankali. Ta matsa kusa da ta biyun kafin ta buɗe ta ji an riƙo hannunta. Hakan ya sa ta juyowa da firgici. Sai kuma ta saki wani murmushi ganin Anty Murja tsaf cikin shiri ta ɗau wanka. Jan hannunta ta yi suka koma ƙaramin falonta, sai da suka zauna ta gaishe ta ta ce, "Ki yi sauri, ina son zuwa mu yi breakfast ne. Oh, jiya kin samu clue kan wace ce yarinyar kuwa?" Wani kallo ta mata ta ce, "Ba ni da lokacin baki wannan amsar don ba na jin ya shafe ki. Thanks for helping my bros yesterday. I hope hakan bai baki wani matsala ba." Ai kalmar matsalar ce ta tuna mata da breakfast za ta kai mai. Sai ta miƙe, Anty Murja ta ce, "Ya dai?" Duka na zai yi fa, na tuna cewa in je yana nema na. Amma ta ce in ba shi haƙuri, ni kawai zan faɗa mai gaskiya. "Hey," Anty Murja ta faɗa da ɗan tsawa, ganin Zinat ita take saurara ya sa ta ce, "Natsu ki ji wani abu. Kar ki yarda ki faɗa min komai. Ki ce mai ke ma wani ne ya baki lemo bayan kin shigo.
Ki marairaice ki yi kalar tausayi, na san yana da tsanani but yana da tausayi. Musamman ga mace, but in za ki yi magana kar ki yarda ki yi inda-inda a gurin shi. A gurin shi mara gaskiya ke inda-inda. Ki dage ki faɗi duk abin da za ki faɗa, sannan ki nuna mai duk hukuncin da zai yi miki a shirye kike za ki karɓa saboda ya isa da ke. Kin fahimce ni? Maza tashi ki wuce don ya tsani jira a rayuwarsa. Tare suka fito ƙaramin falon, kowa ya yi hanyarsa. Su dai ganin ƙarfin halin yarinyar suke, a ce an aike ta gunshi ta tafi sabgar gabanta. Haka sai da suka zo barandar ɗakin ta ce su tsaya tana zuwa. Murda murfin ta sai ta ji a buɗe, hakan ya sa ta karɓi shan hannun. Ta kusa da ita ta shiga da shi ta ajiye, ta dawo ta karɓi ɗayan shi ma ta ajiye. Kulle ƙofar ta ta nemi guri ta yi zamanta, ta kunna TV tana kallo. Sai da ta kwashe kusan minti 40 ta ji kamar mutum a kanta. Ai kuwa tana waigawa ta gan shi a tsaye ya harɗe hannu a ƙirji. Tunani yake me ya kamata ya yi wa yarinyar nan. Yayin da wani sashen zuciyar shi ke tunatar da shi shawarar Amma. Remote ta ɗauko a hankali ta kashe TV, bai ce mata komai ba ya nufi kicin ya wanke faranti da cokali da kwaf ɗin shi na tea, ya zo ya zauna a dining. Sai da ya haɗa tea ya buɗe warmers ɗin gurin gaba ɗaya ya ɗibi abin da zai ci ya rufe. A natse yake cin abincin shi hankali kwance, ganin sai kallon shi take ya mata alama da bismillah. Girgiza kai ta yi don ita kallon shi take don komai nashi burge ta yake. A natse yake abubuwan shi kamar wata mace. Ta ƙarasa faɗa tana dariya sai kuma ta haɗe rai, shi dai yana ankare da ita. Sai dai ba za ta taɓa sani ba don ko sanda ya mata tayi ya so su haɗa ido ne, yana gamawa ya ɗauki abin da ya bata. Ya ɗauki abin da ya ɓata ya nufi kicin, tas ya wanke ya dawo. Ya zauna kan wata kujera ƙwaya ɗaya da ta fi kowacce kyau a falon, da alama dama don kanshi ya yi ta. "Zinat Kabir Daula," ya faɗa cikin kakkausar murya. Ras ta ji gabanta ya ba da, maimaitawa ya sake yi. Jin bata amsa ba ya ce, "Ko ba shi ne abin da kike so ki faɗa wa duniya ba?" Girgiza kai ta yi ya ce, "Speak up, me kike so? Ɗaukaka ko suna? Kin san cewa rayuwarki da ta ‘yan uwanki na cikin hatsari, amma saboda wani buri naki kike son halaka wanda ba su ji ba ba su gani ba? Kin san ciwon rashin wani naka kuwa? Kin san ciwon rashin ɗan uwa wanda za a ce ciki ɗaya kuke da shi? Za ki faɗa mai damuwarki ya faɗa miki tashi. Ku kashe ku birne a tare." Still girgiza kai ta yi, hakan ya sa shi gaba da faɗin, "Ba na miki fatan ki sani saboda ni na sani, na san kuma abin da ke baki daɗe da sani ba. Na taso ba ni da uwa kuma ba ni da uba, duk sun rasu. Sannan ‘yan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya ma duk Allah ya karɓi abunsa. Babu wanda ya rayu da ni a cikinsu, but I was lucky enough to have a second mom har guda biyu. Ɗaya yayata da duk duniya ban da kamar ta. Ɗaya Amma wacce sai da hankali ya shige ni na tabbatar ba ita ta haife ni ba. Amma ta min abin da ko mahaifiyata iyaka abin da za ta yi min kenan." Kallon ta yayi ya ga bakinta da idonta duk a waje, hakan ya sa shi kiran sunanta. Sai da ya tabbatar ta dawo daidai ya ce, "Ƙwarai da gaske ne. Da gaske ne, Amma ba ita ce ta haife ni ba, amma ko da wasa kika bari na ji maganar nan gun wani sai na yanka miki wuya." Ya faɗa in a very serious tone. "Kin ji ni?" Saurin gyaɗa kai ta yi. "Amma uwata ce, ko ba ta haife ni ba, ko ba ta shayar da ni ba, ko ba ta tarbiyyantar da ni ba, to balle ta min komai daga abin da na lissafa. Sai haihuwa kawai da Allah bai ba ta iko ba. Don haka ban da uwar da ta wuce ta a nan duniya da kuma lahira. Kuma dole in kyautata mata in dai ina son gamawa da duniya lafiya. Haka ne?" Gyaɗa kai ta ya ce, "Speak up, my friend." Ta ce, "Iya haka ne." "To don me ke da Allah ya ba uwa da uba da abokiyar haihuwa da ƙanwa kike neman masa butulci ta hanyar saɓa wa iyayen da suka yi miki komai? Dan sun mutu kina ganin bai zama dole ki yi musu biyayya ba ne? Ko ko kina tunanin Allah zai bar ki in wani abin cutarwa ya sami ‘yan uwanki a sanadinki?" Sassauta murya ya ganin saƙon shi ya isa, ya ce, "Ki nutsu ki san abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Ni na miki alƙawarin zan zama garkuwar ku har iya inda ƙarfina zai ƙare. Ku kuma ku yi ƙoƙarin kama kanku don da ƙima da darajar kanku, sannan ina shawartar ki da ki yi wa kanki faɗa, kin fi kowa sanin illar kayan maye. Duk sanda kike damuwa kike buƙatar mafita, I will always be around insha Allah." Godiya ta mai har za ta fita kuma ta ce, "To ai mu ma ba mu da yaya namiji, ba sai mu zama ƙannenka ba?"
Eh, kin ga yadda in kin yi laifi zan ringa zane ki kenan. A'a, sai dai in ringa nemo faɗa. Kana kare min tunda ka fi kala da 'yan dambe. Daga haka ta fice da gudu. Yarinyar sam bai yarda da alama rawar kai ne kawai ya mata yawa, ba wai don ba ta jin magana ba. Ita ko har ga Allah tausayi ya bata, ta kuma sha alwashin maye mai gurbin ƙannen da yake cewa ba shi da su. Za ta sa ya manta da kaɗaicin da ke damun shi, ashe ma sauƙin kai ne da shi, amma mutane ke gulmar yana da girman kai. Ba shi da fara'a, duk don ba su san littafin da yake ciki ba ne a rayuwa. Da a ce sun tsinci kansu a matsayinsa, ƙila cap ta ce tana mai sallama zuwa falon Amma da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.